أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid, muna cikin littafin a tafsiru kalimatu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna darasi na nawa ne? Darasi na huɗu a cikin littafin, darasi na huɗu a cikin littafin tafsir kalimatu tauhid, muna na huɗu ko? Sannan kuma a cikin littafin mutum ɗin gaba ɗaya muna darasi na 91. Yau muna 10 ga watan Safar 1448, 24 ga watan 7 2026. Za mu tashi fallaha Allah ya ikhwani ko? Fallaha Allah, ittaqullaha, ittaqullaha kenan. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku ihzarullah, ihzaru, ku kiyaye Allah, ku kiyaye Allah. Ya ikhwani, ya ku yan uwana. Malam ya ce dukkan musulmi yan uwansa ne, innamal mu'minuna ikhwatun. Me ma'anar ikhwatun? Ikhwatun me fassararsa? Yan me? To ina uwa ta fito a ciki? Me yasa ba ce yan uba ba? Me yasa ba ce shaƙiƙai ba? Tunda ikhwatun kala uku ne ko? Akwai ikhwatun li ummin, akwai ikhwatun li abin, akwai ikhwatun shaqaiq. To wanne ne innamal mu'minuna ikhwatun? Musulmi. Me yasa ba za a ce shaƙiƙan juna ba ne? Abin da yasa ɓangaren uwa an fi zaman lafiya, an fi rigima ɓangaren uba. Shi yasa sai a ce ‘yan uwa ne, ba za a ce ‘yan uba ba ne. To me ko haka a ce shaƙiƙai mana an huta. Muminai shaƙiƙan juna ne, muminai ‘yan uwan juna ne, muminai ‘yan uban juna ne. Ana faɗa? Kun ga ikhwa babu uwa a ciki, amma saboda ɓangaren uwa ya fi rinjaye sai ake fassara shi a ƙara uwa a ce ‘yan uwa ba ‘yan uba ba. Ai kai ɗan uwana ne, ba ce ai kai ɗan ubana ne. To malai ce fallaha Allah ya ikhwani tamassaku bi zalik, ku yi riko da haka. Tamassaku, an ce tamassaka yumassikuna bil kitabi wa qamus salam, ku riƙe kankan, shine ma'anan tamassak. Tamassaka ya tamassaku tamassukan, ka riƙe abu kankan. Bizalika da la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah. La'allakum talqauna rabbakum, domin ku gamu da Allah mahalicinku, wa antum la tushrikuna bihi shay'a, ba kwa shirka. Mafi girman nasihar da zawa dan adam a duniya shine a ce kai ya shirka. Mafi girman alherin da za a gaya mutum shine a ce ya riƙe tauhidi. Mafi girman adalci shine tauhidi. Mafi munin zalunci shine shirka. Mafi girman abin da ɗan adam zai yi a rayuwarsa shine ya riƙe tauhidi. Mafi munin abin da zai aikata a rayuwarsa shine ya aikata shirka. Dalili, duk abin da Allah ya tanada a lahira ya tanada wa masu tauhidi ne na shiga aljanna. Duk abin da Allah ya tanada a wuta, masu dawwama a cikinta masu shirka ne. Saboda inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Allah ba zai yafe maka ba in ka mutu kana shirka, amma kafin ka mutu in ka tuba zai yafe ma, amma in ka mutu kana yi to ba zai yafe ma ba. To ku aje lahira a ce duk ni'imar nan da za a sha ba kai, kuma duk azaban nan da za a sha da kai, ai mutum ya gama asara. Allah ya tsare mu. Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqina bis salihina. Malam ya mana addu'a ya ce ya Allah muna roƙonka ka karɓi ranmu muna musulmi. Wani malami yana addu'a ya ce ya Allah ba ni nace ka yi ni musulmi ba, kai ka yi ni da rahamarka. To yadda kai ni musulmi da rahamarka, ina so ka karɓi raina kuma ina musulmi. Ko? Kaga wannan babbar addu'a ce. Shine tawaffana muslimina wa alhiqina bis salihina.
Allah ka karɓi ranmu muna musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ausa biha Ibrahim banihi wa ya bani inna Allah hastafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga an ce kakka mutu sai kana musulmi. Saboda me? Inna dina inda Allahil islam. Musulunci karɓaɓɓe a gurin Allah shine musulunci. Wa raditu lakumul islam dina. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Wal nakhtimul kalama. Mala ya ce mu cika wannan magana tamu bi ayatin, da wata aya ƙwaya ɗaya. Zakarahu Allah ta'ala fi kitabihi, Allah ne ya ambaci wannan aya a cikin littafinsa. Tubayyinu, ita wannan aya tana bayyana annal kufra, anna kufral mushrikina tubayyinu laka. Wannan aya tana bayyana maka kai mai saurare, kai mai ji, anna kufral mushrikina, ya ce kafircin masu shirka, min ahli zamanina, na wannan zamanin da Malam ya rubuta littafin nan kusan shekara 200 da suka wuce. A azamu, shine mafi girma, min kufurin lazina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fiye ma da kafircin waɗanda annabi alaihi salatu wasallam iyake su. Wato mutum biyun ka ɗauki rayuwarsu kai kallo da kyau, lalle za ka roƙi Allah ya riƙe ya sa ka a musulunci, ka mutu a musulunci. Na ɗaya Abu Jahil, na biyu Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi Abu Jahil shine riƙaƙƙen kafiri wanda bai yadda ba ciki da waje. Shi kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul shine riƙaƙƙen munafiki wanda iya yadda a fili, bai yadda a ɓoye ba. To dalilansu za ka duba. Kafin zuwan musulunci, kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikin mutanen kirki da duk wata rigima ta tashi gurinsa ake zuwa a yi sulhu. Duk wani abu fa, faɗan iyali, faɗan gida, faɗan waye, gurinsa ake zuwa a yi sulhu. Wannan yasa jama'a suka yarda da shugabancinsu, suka mai da shi shine shugaba. Har aka haɗu da Ausu da Khazraj suka yi sulhu, suka ce an yarda a naɗa shi ya zama shine shugaban mutanen Madina baki ɗaya. An gama wannan shirin, har an yi rawanin da za a naɗa masa na sarauta, ko an yi kambun da za a ɗora masa na sarauta. Ana sa ranar da za a naɗa shi ta zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina. Da haka duk jama'arsa sai suka watse suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka ragu mutum 70. Kun san ciwon shugabanci illa yake wa mutum. Bisa ga mutum ya haukace akan shugabanci, ba abin da ba zai ba. To sai ya ga idan ya bi, to girmansa da shugabancin da yake so ba zai samu ba. In kuma ya ce ba zai bi ba, to kuma duk jama'arsa sun shiga musulunci, ƙarshe za a yaƙe shi. To shi ya fara assasa munafunci a tarihin duniya gaba ɗaya. Duk wani munafiki a duniya, to ga shugabansa. Da haka sai ya yi ruwa biyu, ya ɗare katanga, ya raba ƙafa, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna muzabzabina bayna zalika. Wa idza laqukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi. Allah ya ce dama da kafircinsu suka shigo, kuma da kafircinsu suka fita. Saboda haka kun ga illar san shugabanci har ya shiga zuciyarka ya zauna, to yana wa mutum illa hatta a cikin imaninsa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma zi'ibani ja'iani ursila ala ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali wa sharfi lidinihi. Ba za ka gane wannan kwatancen ba sai idan kana kiwo, kuma kiwon a daji, kuma dajin can ciki inda kuraye ko kyarkeci Ke iya kawo wa awakinka hari. Mun tambayi wani makiyayi, wai idan kyarkeci ko kura ta zo garke, ya take ne? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga wani misali, muna son mu gane zurfin misali. Mu 'yan birni ne, bamu iya kiwo ba, amma yaya, me yake faruwa? Yace ai abin da ke faruwa, idan kyarkeci ya shiga cikin garke, sai ya kashe garken gaba ɗaya, ba zai ba kowanne da rai ba. Ko da kwaɗaya zai iya ci, to sai ya kashe su, ya farke cikin waccan, ya bankara waccan, ya yagi wuyan waccan, duk sai ya kashe su. Watakila ɗaya zai iya ci, amma saboda mugunta sai ya kashe su gaba ɗaya. Sai dai ka zo ka tarar da jini fata-fata a cikin garkenka, wata ba ƙafa, wata ba wuya, wata ba kai, wata gurguwa, wata tana numfashin ƙarshe. Haka duk zai musu. To wannan kwatancen ka suranta shi a zuciyarka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta akan bala'in son kuɗi da bala'in son mulki. Idan ya shiga zuciyarka, ya fara gargazar imaninka, ya fara gargazar tauhidinka, ya fara ragargazar ka, irin barnar da waccan kurar za ta yi wa awaki, haka bala'in son kuɗi da bala'in son mulki in ya shiga ran mutum yake masa a cikin addininsa. Sai bai ma ce irinsa ba, sai ya ce mafi munin abinda waɗannan biyun zai maka ya fi abinda kyarkeci guda biyu in suka shiga garke za su ma awaki. Shi sa bala'in son mulki da bala'in son dukiya, ka roƙi Allah ya tsare ka. Ba ce ka yi mulki ba, amma bala'in son mulkin da zai sa ka kai tanazuli, ka dinga sauka, kana ragewa, kana ragewa, kana ragewa, kana ragewa, har wata a ganka a gidan boka. Kana ragewa, kana ragewa, har wata nan ka kasa kula da sallah. Kana ragewa, kana ragewa, wata ran har ka fara kiɗa da rawa. Kana ragewa, kana ragewa, sai addinin ya dinga yin siranta, yana yin sako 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 sako, yana narkewa, yana tsiyayewa, yana tsiyayewa, yana tsiyayewa. Haka bala'in da ya zai wa mutum. Zi'ibani ja'iani, kura biyu mai jin yunwa, bi afsada, bata kai barnar idan sun shiga garke abinda hirs hubbul mali wa sharaf, hubbul mal wa sharaf, tsananin son kuɗi da tsananin son mulki. Bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali wa sharafi li dinihi. Ba a ce zai taɓa komai a jikinka ba, iya addininka zai taɓa. To shi yasa kuka ga wato malam yake ce mana kafircin wato mutanen zamaninmu ya fi muni da tsanani daga kafircin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaka. Shi kuma Abu, kun ji uzurin sa fa na kin yin musulunci, san shugabanci ne ya sa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ƙi bin manzon Allah, kuma tsoron ka a kashe shi ya sa kuma ya ƙi fita daga musulunci. Shi yasa ai idan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa bakan magana, sahabbai suka ji, tunda ba zai zo gaban sa ya faɗa ba, in ya zo gaban sa ya faɗa ya kashe kansa. Sai dai ya koma majalisarsa ya faɗa, in an zo an gaya manzon Allah ya rantse bai faɗa ba. Ya rantse bai faɗa ba, kuma ba yadda za ka yi da shi. To shi yasa da sahabbai suka jiyo zagin, sai suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba mu izini mu kashe shi. Sai Annabi ya ce a'a, li Allah ya tahaddasa nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Ba zan yadda a kashe shi ba, saboda mutanen da ke nesa ai ba su ga abin da ya ba, sun gan shi yana sallah, sun ga ana komai da shi, to an ka kashe shi me za ka ga mutane? Ka ce a zuciyarsa munafiki ne, ya fi su ga zuciyar ba. Yaquluna ne bi afwahihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Sadaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku kuskura ku kashe shi, dan kan mutane su je su ta yadawa ina kashe sahabbai na, ku ƙyale shi. Kuma gashi da ƴaƴa nagartattu, ɗansa da macen da namiji, duk mutanen kirki. Shi yasa shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ɗansa da ya zo ya ce ya Rasulullah, na ji babana yana faɗan mugayen maganganu a kanka, har gashi Alƙur'ani ya tabbatar, la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Ya ce la tunfiqu ala man inda Rasulullahi hatta yanfaddu. To ya Rasulullah, ina son ka bani dama Je in kashe shi. Annabi ya ce a'a, ka je kai masa biyayya, duk abin da bai saba Allah ba ka bi shi. To sai ya riƙe wannan shi ɗan, ya san halin baban nasa, amma ranar da ya rasu ya san babansa zai je wa Allah da munanan laifuffuka. Sai ya zo ya samu manzo Allah, sai ya ce ya Rasulullah, ina roƙonka abu biyu, kawa babana sallah, sannan ka bani rigarka a yi masa likafani. Ya san darajar rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lulluɓe ka da ita ka je gaban Allah kana lulluɓe da rigar manzon Allah. Sannan kuma a ce manzon Allah ne ya maka sallah, ai ka gama. Don haka yana ga kamar wannan abun biyu zai goge munafincin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya faranta masa, kuma da mai tausayi ne shi, mai bil mu'minina raufur rahim. Ya tashi ya je zai sallah, Umar ya sha gabansa saboda Umar ya san abin da ya Rasulullah, wannan ne fa mutumin nan da ya ce kaza ya ce kaza ya ce ba komai ya Umar, bari a je a yi masa sallar haka. Wannan sai ya je masa sallah, kuma ya ɗauko rigarsa ya baya aka yi masa likafani. Bayan an binne shi ya ce a sake tono shi. Da aka tono shi, manzo Allah ya shiga kabarin alaihi salatu wasalam, ya tofa yawun bakinsa mai albarka a hannunsa, ya shashafa masa a jikinsa da kirjinsa, ya sake mai da likafani ya naɗe shi, aka sake rufewa. Yana son kadda ya yi masa azaba. Malam, shi yasa zaka koyi wa'azi, ka koya daga manzon Allah, kaka koya daga kowace ƙungiya. Ka je ka gaya manzon Allah yake mu'amala da mutane. Kun san sai Allah ta'ala ya saukar da aya, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Duba yadda Allah yake ji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duba yadda Allah yake ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan da yake ya mutu munafiki, bai tuba ba kafin ya mutu. Allah ya ce ko ka nema masa gafara ko ka nema masa gafara, in za ka nema masa gafara so 70 ba zan yafe masa ba. Kuma ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasuli. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau ka ƙara zuwa kawa wani sallah a cikin munafikai in ya mutu, ka kuma ka ƙara zuwa kan kabarinsa ka tsaya kai masa addu'a, domin sun kafircewa Allah da manzansa. Allah ko ba zai ɗaga maka kafa in ka kai ka kafircewa Allah, ka kafircewa manzon Allah. Sannan aka tabbatar to ba zai sha ba. Dama aya ceton a gurin Allah ake nema ko? Manzon Allah zai nema mana ceto ne a gurin Allah. To sai Allah ya ce banda wannan, shi wannan ba zan baka cetonsa ba, ba ma za a cece shi ba kwata-kwata, saboda ya mutu munafiki. Shi kuma Abu Jahil, ga bambancin su. Shi Abu Jahil wani ya same shi ya ce yanzu kai Abu Jahil, kai Abu Jahil Amr bin Hisham, sunansa Amr bin Hisham, daga baya ake ce masa Abu Jahil. Ya ce kai Amr bin Hisham, mutum mai basira irinka, mai hikima irinka, mai azanci irinka, da kai da Umar har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin addu'a saboda kun tsananta wa musulunci cewa Allah ya shiri ɗaya daga cikin ku. Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin waɗannan biyu. Addu'a ta faɗa kan Sayyidina Umar. Shi ya zo ya musulunta, shi kuma ya ƙi musulunta. To ya ce to me yasa ba za ka musulunta ba Abu Jahil, bayan ka san Annabi gaskiya ne? Ya ce na san gaskiya ne. To me hana ka? Ya ce yawwa, ƙabilan mu ta Banu Makhzum da ƙabilan Banu Hashim muna yin tsere. Idan suka yi wani abu na bajinta ɗaya, mu ma sai mu wani abin bajinta na ɗaya, sai mu kawo musu, sai mu kunnen doki. Idan suka yi wani abin bajinta ɗaya suka wuce mu, mu ma sai mu wani abin bajinta ɗaya sai mu kawo musu, sai a kunnen doki. To sai da muka zo daidai lokacin da mun yi kunnen doki da su, sun yi bajinta 10, mun yi 10 misali, mun zo kunnen doki ana neman wa zai wata bajinta da zai wuce dan uwansa, sai suka ce ga annabi a cikin su. To yanzu mu in ba ca za mu ga Allah a cikin ba za mu kamo su. Saboda haka wallahi ce wallahi ba zai musulunta ba saboda wannan dalilin. Ba fa bai san annabi gaskiya ba, bai san ba, a'a kawai an wuce kabilarsa da abin da ba za su iya taɓa kamo Banu Hashim ba. Shine annabta. Allah ya ba nan annabta, to ai an wuce wanda aka ba su gidan annabta, kai ka isa ka haɗa kanka da gidan annabta kuma? To shine Yace dalilin kin musuluncinsa kenan. Shine Allah suka dace innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadun. Ba sa ƙaryata ka, ko la yukdhibunaka, ba sa jingina ka ga ƙarya, sai dai suna jayayya ne da ayoyin Allah. In kuka duba dalilin ƙin musuluntar Abu Jahil da ƙin musuluntar Abdullahi bin Ubay suna da alaƙa, ƙabilanci da son shugabanci. Waɗannan biyun, in ka bari ƙabilanci ya shiga ranka, to za ka tarar da mutumin banza a ƙabilarka ya fi mutumin kirki a ƙabilar da ba taka ba. Kafirin ƙabilarka sai ya fi musulmin da ba na ƙabilarka ba. Haka za ka waye gari ka ɗauka. Kuma za ka yi faɗa, ka yi yaƙi, ka yi kisa, a kashe ka, ka bayar a hana ka kan ƙabilanci. Yasa ya ce la asabiyata fil islam, babu ƙabilanci a musulunci. Dukkan ku ƙabila ɗaya ne a gurin Allah, sai wanda ya fi kirki kawai. Ƙala ta'ala, wa iza massakum ad-durru fil bahr. Allah ya ce idan cuta ta same ku a cikin teku, wato sukan yi lodi su hau kaya. Kaga a tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba hawa jirgin ruwa ba, bai ma taba hawa kan teku ba. Amma su 'yan kasuwa ne su Qurayshawa, kasuwancinsu yakan kai su su tsallaka teku su tafi Habasha, su siyo, su kai fatu, su kuma su siyo kayan Afirka su taho da shi. Wannan yasa suka saba da Najashi sarkin Habasha, suka saba da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba zuwa Habasha ba a tarihi. Afirka ma bai taba shigowa Afirka ba a tarihi. Amma yarsa ta zo, Ruqayya da mijinta Usman sun zo a lokacin sarki Najashi. Shi kuma Najashi bai taba zuwa Madina ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kuma taba zuwa inda yake ba, amma a haka ya musulunta har manzo Allah ya masa salatul ga'ib. Amma kuma gona abu na Allah, babu inda ake musulunci da gaskiya kuma a duniya irin Afirka. Babu inda ake musulunci da gaske irin Afirka. Saboda shi ɗan Afirka in ya gane aka ce masa Allah ya ce, to shikenan. Ko bai ce ba, zai kama aiki. In aka ce masa annabi ya ce, to shi kawai aiki zai kama. Shi yasa yadda ake son Allah, ake son manzo Allah, ake son Qur'ani, ake son musulunci a Afirka, ni da duk irin guraren da naje ban ga inda ake a kira sallah ba dukanka ake ba, kora ka ake ba, ba doka aka sama ba, ba mai korarka da sanda. Ka tashi ka rufe kantinka, ka rufe shagonka, ka ga yadda ake cika juma'a. Ba taɓa yin masallacin juma'a da ya ishe mu ba. Duk girman masallaci sai mun cika shi mun fito waje. Saboda yau kullum masallatan nan ake yi, kullum yi ake yi. Ko lokacin da na taɓa ƙirga masallatan Kano, lokacin can baya shekara kusan 10 da suka wuce, an taɓa sa ni na ƙirga dukkan masallatan Kano, saboda lokacin na kai wa gwamnan lokacin shawara cewa a dinga sa wa limamai albashi da ladanai da na'ibai. Gwamnan ya amince a lokacin za a dinga ba limamai, ina ji yanzu ana baku ko? Ba ne ba yanzu. 20,000, ai ana karɓuwa ko? Ko an daina yanzu? Ya yi shiru, ya yi dariya, ina ji ana karɓuwa. Saboda haka liman 20,000, na'ibi 15,000, ladan 10,000. To a lokacin ma mun samu masallatan juma'a wanda muka tantance dubu da kusan 300 a jihar Kano, wanda yanzu na san sun fi haka. Ka gani? To sai Allah ya gaya mana, iza massakum ad-durru, idan ciwo ko cuta ko hatsari ya same ku, fil bahar, a cikin teku, dalla man tad'una illa iyyahu, duk wanda kuke kira ba shi ba ya bace muku sai Allah kawai. Kaga shirka dama shine ka hada Allah da wani, ka kira wani ka kira Allah. To in an shiga teku, ina jin wanda ya taba hawa babban jirgin ruwa a cikin ku ya san abu, in ya leko zai ga irin hatsarin. Hatsarin shine ba gaba. Ba gaba. Sannan ƙasa can ƙasa zurfi ne da kifaye masu hatsari. Dan wannan robar da kuke kai ko wannan katakon da kuke kai shine kadai in ya fashe Ko ya tsage, ko ya ci karo da wata abin nan kankara ta fasa shi ko ta huda shi, to duk kun gama yawo. Wata ran kuma iska za ta taso, sai ka ga yana tambal tambal, sai ya haka kamar zai kife, duk kun kifo nan, sai kuma ya haka da ku yana wujijjiga ku. To a irin wannan lokacin sai a daina kiran Lata da Uzza, sai a dinga ya Allah, ya Allah, mun daina, mun tuba, Allah mun tuba, mun daina, yau ba Lata ba Uzza, sai kai kadai. Ashe shakiyanci ne shirkar da suke yi. A daina kiran kowa sai a koma Allah wa da wala shirk. Su fa suke cewa aji alal ali hatta ilahan, yanzu a mai da abin bauta ɗaya, amma an bala'i ya zo sai su koma ga Allah shi kadai. Shi sa Allah ce dalla man tad'una illa iyyahu, sai shi kadai. Amma ga abin da zai faru nan, falamma najjakum ilal barri, lokacin da Allah ya tseratar da ku kuka guji kun taka tudu, mutum ya ji yanzu ba akan ruwa yake ba, a aradtum, sai ku kau da kai. Ko wa kana al-insanu kahura. Allah ya ce wannan tauhidin da kuka koma kan tauhidi, kun ga bala'i kun koma ga tauhidi. To ya kamata ya tunda Allah ya tseratar da kai saboda tauhidi, ya kamata in ka fito tudu ka ƙara ma inganta tauhidin. To amma idan mushrikan da idan bala'i ya zo sai su aje gumakan a koma Allah shi kaɗai. Idan bala'in ya wuce sai kuma a koma shirka. Kenan shirkar su suna yin ta ne a lokacin jin daɗi, tauhidin su kuma a lokacin wahala. To mu kuma yanzu ka kulan an shiga wahalan nema ake barin Allah. Kun sai yanzu wani bala'i guda huɗu da ya taso mana. Bala'i na farko shine ana nan ana yawo da wasu zobuka. Zobukan nan kala biyu ne. Akwai zobe da ake sa ayatul kursiyu, ko a sa amanar rasulu, ko a sa kalimatu tauhidi la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko makamantansu. To shi wannan zobe shi matsalarsa ba shi da matsala. Matsalarsa shine kakka shiga ban ɗaki da shi domin akwai sunan Allah. Domin a zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an sa Muhammadur Rasulullah. Shi yasa malaman fiqh zaka ji suna cewa idan zoben ka akwai sunan Allah a jiki, kakka shiga ban ɗaki da shi, ka cire ko? Sai dan ka ji tsoron za a sace, sai ka sa abinka a jihu ko ka sa a leda. Abinda ba a so ƙazanta ta taɓa kan zoben, tunda akwai ayar Allah ko sunan Allah ko sunan Annabi, in kai da gangan zai iya sa ka yarda. To akan me zaka sa zoben mai sunan Allah kuma ka zo ka kasa kiyaye dokokin sa sunan Allah? Wannan shi kaji hukuncinsa. To akwai kuma zobe da zaka ga an yi masa hatimi da wani gidan haka kwana-kwana, wasu kwana-kwana da ba sa karantuwa. To shi kuma wannan sunaye ne na hatimi ko na wasu taurari ko na wasu aljanu. To ko masu ba da zoben suna cewa rataye wannan zobe ko saka shi yakan wa mutum maganin bala'i. Kaga an yi sabuwar laya ta bayyana. Yana maganin bala'i, shi yasa haƙo da sa ake ta yi. Yanzu aka ga ana tasawa, akwai na aure, akwai na soyayya, akwai na magani, akwai na asiri, akwai na kiyaye bala'i, akwai na kiyaye baki, akwai na kaza. Kun ga abinda muka yaƙa shekara kusan aru-aru a baya na abubuwa guda shidan da ake sa ma yaro maganin baki. Ana sa azurfa, ana sa tagulla, ana sa kajiji, ana sa wanne ne ɗin? Ana sa wuri, sai kuma zare mai ƙulli 11 da shi ake yin layar. Shi kuma ƙullin kaulasan kaulasan ne a cikin suratu Alam na Sharah. To a nan akwai kaulasan guda 11. Alam nashrah laka sadaraka allazi anqadha zaharaka allazi, haka ka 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 ka, wa rafa'ana laka dhikraka. Duk da aka je kan kaulasan din sai a tofa, sai a tofa, sai a daure, sai a tofa a daure. To an ce an sa ma mutum wannan yakan masa maganin baki da mayu da kambun baka da asiri da waye da waye da waye. Muka zo muka tsinke shi, muka ce addu'a ce kawai a roƙi Allah, shi yake maganin asiri, shi yake maganin kambun baka, shi yake maganin baki. Aka zo ana sa ƙahon ragon suna da fefe a cikin gida a soro.
Mafi yawan saurayen mutane akwai wannan ƙahon da wannan fefan da waɗannan layin. Ko kuma ku tarar da su ba ne? Akwai ranar da muka yi aiki a unguwarmu, muka dinga bi soro soro muna cire su. Muka dinga bi so. Kuma wani ɓarawo ne ya fara gano, ya maganin, ya fara rusa wannan aƙidar. Ɓarawo ne ya fi mai gidan tauhidi. Da ya shiga ya yi sata, bayan an ce ga maganin ɓarawo, da ya shiga ya yi sata sai ya haɗa da maganin ɓarawon, shi ma ya sace maganin ɓarawon. Ya cire fefan, ya cire fefan, ya cire ƙahon, ya ɗora akan kayan da ya sata ya tafi da shi. To shi da ya zo yana ba da labari ya ce shi abin da ya fi bashi takaici a wannan satar shine ɓarawo ya sace maganin ɓarawo. Muka ce to ai ya koyar da kai ilimi ne, ya maka sata bai kyauta ba, amma kuma ya fahimtar da kai wani abu da kai ko baka sani ba, cewa wannan abin ba maganin ɓarawo ba ne. To duk an gama da wannan, sai kuma ga wasu sun fito da wata kuma abu na zamani, sai a ce ka sa zobe mai tambarin taurari ko kuma mai hatimin Annabi Suleiman zai maka maganin bala'i, kuma ana ta odarsa, mutane suna sawa, kana ganin su a hannun wasu. Sannan abu na biyu, in mutum zai aure ya tafi wajen malaman taurari, su je su duba tauraronsa da tauraron matar, in yayi daidai. Har suna tallata kansu a social media. Kuma abin mamaki, mutane in suka ce wai ka ba da sunan babarka ko sunan matarka ko sunanka, sai ka ga mutane suna bawa wai a duba musu. Wasu za su duba maka kana da arziki ko baka da arziki. Wasu suna gano arzikin mutum, suna gano tsiyarsa, kuma suna rataya arzikin da tsiyar akan matar da zaka aura ko matar da kake aure. Wata ran su ce ka saki matar da kake aure, su ce akwai tsiya. Wata ran kuma su ce ka auri wance za ku yi arziki. Wata ran su ce matar ka ce ta hana ka arziki. Wata ran ce ita ja maka, wato an cire arziki daga wata ja'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Kuna sanya arzikinku a wajen wani Allah, kuna cewa wani Allah ke ba da arziki. Kaga wannan shi ma yana nan. Sannan na uku, akwai karanta hannu. Akwai waɗanda za su ce buɗe tafin hannunka, wai a wannan zanen, wai a nan zai gano maka arzikinka da tsiyarka da talaucinka da baƙin cikinka da farin cikinka da ci gabanka da rayuwarka, wadda yana rubuce a nan, shi kuma yana iya karanta ma. Wasu sun yarda da wannan, har sukan je su ba da tafin hannunsu a karanta wace ayya, ai kai ba a rubuto maka abin arziki ba, wai ya gani a tafin hannunka ba a rubuto maka. Kuma mutane yadda suke yi. Kaga wannan shiriritar dole sai an kuma sake jaddada tauhidi, an yaƙi wannan abubuwan. Faqad zakara Allahu anil kuffari, Allah ya ambata game da kafirai, annahum iza massahum ad-durru, idan ciwo ko cuta ta same su, taraku sadata, sai su yi watsi da shugabannin, wal mashayikha, da malaman da suke ga suna iya biyan buƙata, falam yad'u ahadan minhum, ba za su kira kowa ba, walam yastagisu bihi, ba za su nemi taimako ko agajin gaggawa da shi ba, bal yukhlisuna lillahi wa la sharika lahu, sukan tsarkake bautarsu ga Allah shi kadai babu tarayya, wa yastaghithuna bihi wahdahu, kuma su nemi agajin gaggawa daga Allah shi kadai. Fa iza jaa ar-rakha'u, idan daɗi ya zo, ashraku, sai su shirka. Su shirkarsu a bala'i ba sa yi. Wa anta taral mushrikina min ahli zamanina, mala ya ce zaka ga masu aikata shirka na mutanen zamaninmu, wala alla ba'dhum yadda'i annahu min ahli ilmi, wani ma zai iya maka da'awar shi malami ne, har yana da karatu, yana da ilimi, ko yana da wata babbar shaida ta ilimi, amma sai kaga a babin tauhidi yana da rauni. Wa fihi zuhudun, wani ma an ka kalle shi ya fi ka gudun duniya, wajtihadun, ya fi ka ƙoƙarin ibada da azkar da addu'o'i da salati da istighfari, ya fi ka yin wannan. Amma an ka zo babin tauhidi sai ka tarar da shi kuma nasir, ba za ka ba shi maki ko ɗaya ba. Wa ibadatun, wani ma ya fi ka ibada, ƙiyamun laili duka ya iya, amma a babin tauhidi yana da rauni.
Kaɗaita Allah da bauta ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba, da ka gaya masa wannan sai ga kamar ka tsira masa allura. Sai ya fara to zaka ce ni ba musulmi ne, waye ce kai ba musulmi? Aka kana kuskure. Shi kuma kuskuren nan zai ta faruwa fa har duniya ta tashi. Kakka ɗauka duk wa'azin nan da ake yi mutane za su daina gaba ɗaya. A'a, jaddadawa za a yi ta yi. Ka duba da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbai wa'azi, ya ilimantar da su, ya karantar da su. Amma da za a tafi yaƙi, sababbin daga cikinsu wanda ba su daɗe a musulunci ba, me suka ce? Ij'al lana zata anwadin kama lahum zatu anwadin. Ya Rasulullah, mun ga kafirai in sun je yaƙi suka rataye makamansu a jikin wata magarya. To idan waɗannan makaman suka kwana a jikin magaryar, to ta sun samu asiri da za su je su yaƙi su nasara. Mu ma muna so ka ware mana wata magarya. Wai manzo Allah ne zai ware maka magarya? Malamin tauhidi, shugaban masu tauhidi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Allahu akbar, laqad qultum kama qala banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhaluna. Kai jahilai ne ku har yanzu. Sadaka Annabi sallallahu alaihi ya rushe wannan. Ana tafiya din da kuma za a samu wani ya ce insha Allahu wa sha'a Muhammad. Sai Annabi ci a dakata, insha Allahu thumma sha'a Muhammad. Kaka ce in Allah ya yadda wane ya yadda, ka ce an Allah ya yadda sannan, ka dinga sa bambanci tsakanin sannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cin ashifa, Annabi sallallahu ya gyara. Wani kuma ya ce ya rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Yana tafiya yana gyara musu abin da suka yi na kuskure. Haka ake ta tafiya. Shi yasa malam ya ce wa anta tara al-mushrik fi ahli zamanina wa la'alla ba'dhum yad'i annahu min ahli al-ilm wa fi zuhudun wa ijtihadun wa ibadatun idza massahu ad-durru qama yastagisu bi ghayrillah. Amma da wata cuta ko ciwo ko bala'i ya tunkaro shi, sai kaga ya manta da Allah, yana kiran wani shehi ko wani waliyi, yana neman taimako a gurinsa. Ko? Ai mun tarar da wannan da yawa. Ana kiran shi an mutum zai faɗi ko zai tashi ko zai zauna. Kai mun taɓa ma akwai lokacin da ma mu abin da ake kira ma ba mu san waye ba. Idan aka yi rashin ruwa, muna yara sai mu ɗebo ganye mu kan titi. Muna Halilu ka ba mu ruwa mu sha, Halilu mai wandan ruwa, Halilu mai rawanin ruwa, Halilu ka ba mu ruwa mu sha. Mu yan amshi ba mu san me ake cewa, mun ɗauka Halilun nan wani. Daga ba muka gane to wai shi waye Halilun nan ne dan Allah waye yi wannan. Wannan wani Halilu ne mai wandan ruwa. In ku aka wa mutum wandan ruwa, aka yi masa rigar ruwa, aka yi masa ruwan ruwa, ruwa shanye shi. Ko ba ku yi wannan ba ku kuna yara? Ai duk mun yi ko? Saboda haka muka ce kai, wani ne fa kawai zai zo ya faɗa a ji daɗi sai a yi ta yi. Mai wandan ruwa Halilu, mai rawanin ruwa Halilu, mai rigar ruwa Halilu, shi wandansa na ruwa ne. Kaga ruwa ko ya cinye, inda ruwa ya zo maka maɗaurin wando, sannan ruwa ya zo maka a riga kuma ya maka rawani, a ruwa ya shanye ka. Kaga babu kawai ake kira. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya mana waye Halilin nan. Wasu ka ce ai ba Halilu ake ba, Halliru ake Kirfi. Wai Halliru. To Halliru shi yake ruwa? Halliru yake ba da ruwa? Kaga maimakon a fita ai sallar roƙon ruwa, a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, a fita ai sallar roƙon ruwa. Yanzu da ilimi ya zo, wa yake fita yake kiran wani Halilu? An daina saboda karantar da tauhidi, amma da ba a gane ba. Idan rana ta yi kusufi, ta yi kusufi, sai mutum muna rana rana buɗe buɗe a burinka miki ragon suna ki sha jini shar shar. Duk kun iya. Kaga aƙida ce ta maguzanci. Idan rana ta kama ta rufe, sai a ɗebo raguna sai a yanka a zuba jinin, sai a ce an mata yanka an ba ta haƙuri ta buɗe. Abin bai gama tafiya ba ya zauna aka yi ta amfani da shi. Rana rana buɗe buɗe a yanka miki ragon suna ki sha jini shar shar.
Kaga me ko aje ai salatul kusufi. To shi yasa in ba a karantar da tauhidi mun shiga uku. In ba a karatun tauhidi an lalace, yan uwa. To da haka a ci gaba da karantar da tauhidi. Wanda bai gane ba ma zai, mu ma da ba mu gane ba, gani muke kamar halaka mu ma za yi. Amma a hankali a hankali kana nazari, kana karatu, kana ganewa, eh gaskiya an kan in dai wanda ya kira ka zuwa ga Allah bai cuce ka ba, amma kira ka zuwa gare shi shine. Amma duk mai kira zuwa ga tauhidi zaka ga shi baya ba kira yake ka zo ka bi ni ba, a'a, ka je ka bi Allah da ya halicce ka. Ba wata ƙungiya ko wani shehi ake ƙoƙarin kambamawa ba, ba wani mutum ake ƙoƙarin kambama ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malaman duniyar nan mu a gurin mu gabaki ɗayan suka faɗi gaskiya za mu karɓa, kuma suka yi ba daidai ba za mu aje musu. Akwai wani littafi da nake karantawa shekaran jiya, wani malami ya tattaro mas'aloli guda 37 da Ibnul Qayyim ya saɓawa Ibn Taymiyyah akai. Ku duba dai, ba taɓa samun ɗalibi mai yi wa malaminsa biyayya kamar yadda Ibnul Qayyim yake wa malaminsa Ibn Taymiyyah ba. Dan duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, Ibn Qayyim yana kai. Amma akwai gurare a mas'aloli malamin ya tattaro kuma da reference da komai, ga wacce Ibn Taymiyyah ya faɗa, ga wacce Ibn Qayyim ya faɗa akasinta, wata ta fiqhu ce, wata kuma ta masail ce ijtihadiyya da makamantansu. Saboda ilimi ne arkar makalla. Ba wani mutum da zaka sa a gaba ka ce komai nasa daidai ne in ba manzon Allah ba. Kuma mu Malikawa, Imam Malik ya mana training, yana karantawa a masallacin Annabi sai ya ce kullu ahadin, kullu ahadin. Kin ga Maliku ne, Shafi'i ne, Hanbali ne, Hanafi ne, Sheikh Abdul Qadir ne, Sheikh Ahmad Tijani ne, Sheikh Ibn Taymiyyah ne, Sheikh Abdul Wahhab ne, ko ma waye, kullu ahadin yu'khazu min kalamihi wa yurad. Wata maganarsa za a iya karɓa, wata maganarsa za a iya wurgi da ita. Sai ce illa rasulan, illa sahiba hazal qabr. Sai ya nuna kabarin Annabi ya ce wanda kadai maganarsa ba tayarwa, duk ta karɓa ce inda ta tabbata ya faɗa. Sai ya ce gashi nan a kwance, alaihi salatu wassalam. Kaga mu da kai da aka yi maka wannan training din, ko me zai baka tsoro? Babu. Guda kawai ya ɗauka dan mun ce Abdul Wahab ya ce, Mama Muhammad Abdul ko Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya ce, a'a, in sun ce sai mun duba me suka ce da me suka kafa hujja. In ba mu gamsu sai mun ce nan ba ma tare da su, inda ba aiko mana su ba, annabawa mu ba ne. Annabi Muhammad kawai aka aiko mana, shi kadai ne maganarsa ta kowace daraja. Yawwa. Qama yastagisu bi ghairillah mithla ma'rufin. Wa akwai wani mutum an yi shi ma'ruf a can zamanin mala aka yi shi, mu bai zo mana nan ba. Sunansa Malam Ma'ruf. Mutane suna zuwa suna shafar jikinsa, suna neman taimakon shi ma'ruf din. Kuma yanzu babu shi fa. Tuni ya shaci ƙasa. Malam Ma'ruf tuni ya tafi. Aw Abdul Qadir Jilani, ko Sheikh Abdul Qadir Jilani, babban malami ne na musulunci. Ibn malamai sun yi bayani akan cewa yana cikin malamai na Ahlus sunna, duk da ba za a rasa kurakurai a cikin maganganunsa kamar da ake samu a na kowa ba. Suka ce amma babban malami ne na musulunci. Shi ma ai mun yi zamanin da in mutum zai faɗi yake kiran sunan Abdulkadir. Ko? Mun yi zamanin da in mutum zai mutu yake kiran sunan, zai faɗi yake kiran sunan Shehu Tijjani. Ko in zai faɗi ya kira Shehu Dan Fodiyo. Sai da aka koya wa mutane cewa ba a mutum zai faɗi ba zai kira sunan Shehu Abdulkadir Jilani ba. In zai faɗi ba zai kira sunan Shehu Ahmad Tijjani ba. In zai faɗi ba zai kira sunan Shehu Ibrahim Kaulaha ba. Waɗannan duk bayan Allah ne, ba su da haƙƙi a dangana musu haƙƙin Allah. Ko? To shine mala ya ce to ana yin wannan. Wa ajalli min haula'i, kai wasu ma sun fi waɗannan ɗin, kamar Zaid bin Khattab. Zaid bin Khattab dan uwan Sayyidina Umar ne, shi ma ya mutu a wata ƙasa mutane suke zuwa kabarinsa suke shafa. Sai da malamai suka tsoratar da su. Wa Zubair, haka Az-Zubair bin Al-Awwam shi ma a yankin a wancan zamani inda kabarinsa yake wasu kan je suna shafa kabarin. Kamar yadda yanzu zaka ga Shi'a sun yi dandazo sun tafi kabarin Husaini. Ko? Ko sun tafi Karbala da sauransu. Ko kuma za ka ga wasu daga nan suke mota-mota su tafi kabarin Shehu Dan Fodiyo. Ko su mota-mota su tafi Bagadaza. Ko su mota-mota su tafi Maroko. Ko su mota-mota su tafi Algeria. Ba hana kan ka je neman ilimi guri za ka wuce kabarin mutum kai masa addu'a ba. Amma ka tashi musamman ka ce kana da buƙata za ka rubuta a takarda ka tafi can ka kai, shi muke inkari.
Shine ba mu yadda ba, kuma shine za mu ci gaba da faɗa, kuma sai an gyara. Yawwa. Amma ka je neman ilimi ko ka je neman karatu ko ka je abin nan kawo mutum addu'a, wannan da sauƙi. Amma ka je ka ce ka a tun rubuta maka buƙatu ka tafi da su, ka je kan kabari kana karanto ga mai ciki, ga mai goyo, ga mai neman mulki, ga mai neman sarauta, ga mai neman kaza, ka karanta akan kabari, kuma ka nemi cewa wannan mai kabarin ya sa maka hannu waɗannan buƙatun su biya. Ai ma mun ji ma wani ya ma yi har bidiyo ma ya tura ko yana kai ma wani shehi ƙarar halin da ake ciki na rashin tsaro, kuma har yanzu ana cikin halin rashin tsaron nan. Shi kansa shehin yana cikin halin rashin tsaro, yasa shi ma bai wani abu a kai ba yau. To in Allah ya ga damar jarabtar mu, da Allah ya ga damar jarabtar mu, mutumin nan yana zuwa kabarin shehin nan ya ce kai shehi ba tsaro a Najeriya, sai komai yayi daidai. Wallahi wani da ka ƙara magana shehi ma kwaɗa maka mari sai ya kai to ina tunda aka faɗa ka ƙara gani. To wannan shine jarabawan da aka ce kak Allah kakka jarabbe mu. Malami ya tashi ya addu'a, shi yasa malamai suka ce in za a yi roƙon ruwa a fita gaba ɗaya da kowa da kowa, da na kirki da na banza. Kada a ce yau malamai su fita, gobe karuwai da 'yan daudu su fita. Ranar da malamai suka fita suka roƙi Allah ba a yi ruwa ba. Washe gari 'yan daudu da karuwai suka ce Allah mun tuba, mun daina karuwanci, mun daina daudu, kai mana afuwa, kai mana rangwame, kai ruwa. Sai kuma ya ruwan. To wani ca zai iye kaga mazan nan da suke ɗaura zani ashe sun ba fi malaman. Kaga jaraba ta abu ya zama jaraba. Don sa su dinga ganin malaman ba su da tsarki, shi yasa suka ga Allah ya bayar, amma ga waɗannan sun ga Allah ruwaye. Kuma Allah duk bayinsa ne, su in ya ga musu suka ga masa sai yayi. Inda Allah ba wanda ya sai ya ce masa ga addu'a wanda zai karɓa. Ku malaman sai ku yi karɓa, sai karuwan su yi su ya karɓa. A to karɓa addu'a Allah ya karɓi ma ta shedan. Anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka minal munzirin. Allah kakka kashe ni sai alkiyama, ya ce to na bakka ba zan kashe ka ba. Kuma rabbi ya ce rabb yayi tawassali da rububiyya, Allah ya bashi da ransa kai ya kashe shi alkiyama, kuma ya ce na yadda. Allah kenan, in baka san shi ba wato ka shiga matsala. Sai kai mai bin sa ka roƙe shi abu ya hana ka, sai wanda baya bin sa ya roƙa ya bashi. Wannan shi ake kira ata'atul rububiyya da ata'atul uluhiyya. Ata'atul rububiyya shine duniya, mulki, kuɗi, ilimi, lafiya, jin daɗi, walwala, basira, hikima, duka waɗannan duniya ce. To Allah ta'ala sai ya bawa waɗanda ba sa bin sa, sai ya hana masu bin sa. To amma ku kuma abin da ya baku, ya baku a ta'atul uluhiyya, kun yadda da Allah kuna bauta masa, amma ba ku ɗauki wannan a matsayin arziki ba. Kana sallah wani baya yi, amma ba za ka ɗauki sallan nan arziki ba ce. Kana da tauhidi wani baya da shi, amma baka ɗauki wannan tauhidin arziki ba ne. Kana son manzon Allah wani baya son sa, amma baka ɗauki son babban arziki ba ne. Ka yi imani da Allah, amma baka ɗauki imaninka da Allah arziki ba ne. Kana sallah biyar a jam'i, baka ɗauki wannan arziki ba. Kana wa annabi salati, kana istighfari, kana hailala, kana zuwa masallaci, kana ɗaukan ilimi, kana wa iyayenka biyayya, kana sada zumunta, kana kula da haƙƙin iyalanka, ka sa yanka a makaranta, kana azkar, amma sai ka ɗauka cewa tunda baka da kuɗi Allah bai maka arziki ba. Kana da lafiya, wannan ata'at ne na addini. To akwai wanda an bashi wancan ɗin, ko ɗaya ba a bashi wannan ba, wallahi ba zai iya sa goshinsa ya sajjada ɗaya ba, sujjada ɗaya ba zai ba wallahi, amma ya fi ka duniya. Wannan ya shigo masallaci ransa a ɓace, in an daɗe ransa a ɓace, in an yi sallama nan take ko azkar ba zai fita, saboda ba a bashi jin daɗin wannan ba. Shi yasa balance, in an hana ka biyun, in an haɗa maka biyun, ko an hana maka biyun, ko an baka ɗaya, in ka ga ana ta baka duniya amma kuma ba ta ƙara maka san Allah da san manzon Allah da yin sallah da musulunci, to wallahi istidraji ne. Wala tamuddanna ainaika ila ma mata'ana bihi. Kaga wannan ƙawan duniya Allah ce kakka daga kanka kana kalla wannan. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil. Da haka malam ya ce waɗannan to wani ko jallimin haula'i Sannan wani kuma sai misla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani kuma ya tashi sai ya ɗaga hannu, maimakon manzo Allah ya koya masa in zaka yi roƙo ka roƙi Allah, idza sa'alta fas'alillah, sai kuma ya zama yana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ɗaga hannu yana roƙon Annabi Isa, ko saboda tsabar san Annabi Isa sai ya ce ma dan Allah ne. Wallahu almusta'an. Wa azaw min zalika wa atam annahum yastagisuna bi tawagiti. To wani ma ba ma malamai ko annabawa yake kamun kafa da su, yake bauta musu ba, a'a, shi kazanta ma yake bauta da datti, shaidanu da gumaka da masu kazanta. Yanzu wani boka da yan Hizba suka kamo, in ka ga tarkacen da ya tara, malam, baka da imani ba za ka iya shiga gurin ba. Ma da yake dan Hizba an yi training ɗinsa cewa ko aman wuta kake shiga ya fito da kai. Sai gashi an ɗebo shi da ƙoƙuna, sai da aka ciko Hilux. Gashi na cikin wayata, ka ciko Hilux da wasu allunan ƙarfe, da wasu ƙoƙorai, da wasu ƙoƙuna, da wasu irin wannan da ake da itacen nan, me ake kiransa shi? Akushi. Da wani akushi. Abin da zai baka tsoron ka shiga gurin ka ce kai, nan gurin akwai mutanen ɓoye, akwai iskokai a gurin nan. Da aka danko shi aka kawo shi ofis, ya ce wai shi wallahi cin abinci yake, Allah a yafe masa. Wallahi shi cin abinci yake, a yafe masa. Aka ce to ina ne garin ku? Ya faɗa. Aka ce to a sa shi a mota, in ka ƙara dawowa garin nan muka kama ka sha mamaki. Ya ba ƙofar wai ƙoƙunan anan da ƙoran banza da wofi, malam. Amma an kaga irin mutanen da ya damfara da ƙoran nan, aba malam, in ba tauhidi an shiga uku. Wai ka je wannan ƙazamin da shi kansa yana cikin ƙazanta da datti da dauɗa, baya wanka, yana tsami, wai ka je ka durƙusa a gabansa, wai ka ce ka masa buƙata. Wal kafarati, wani ma wajen kafirai yake zuwa. Wal maradati, wani wajen murida shaidanu, maradati, kangararrun shaidanun aljanu. Misali Shamsana, an yi wani shaidani sunansa Shamsana, kamar yadda aka yi wancan ɗin nan, me ake kiransa, bokan nan wanda na Kwajale da mai raƙumi ko da mai wanne ne aka yi kuma an yi su a Kano fa da yawa. Eh, wata ran a wajen hanyar Bici ɗin nan kawai sai wani ya je, ka san in ka je jikin bishiya ka sa abin nan kusa, in ka rubuta, ka karta ka rubuta la ilaha illallah, to bayan sati za ka ga gurin ya bullo da la ilaha illallah a rubuce, sai ka ga kamar haka aka halicci bishiyar. Ka gwada ko a bishiyar gidanka, ka je ka karta, ka karta da ƙarfi, ruwan nan ya fito, ka rubuta Allahu Akbar, ka bar shi zuwa sati, gurin in ya warke, bishiyar ta warke, to gurin zai yi billi, sai ka ga wannan kalma a rubuce. To in kana son ka damfari mutanen garinku, sai ka ce ga wata bishiya da la ilaha illallah a jikinta. To ko mutane akwai san Allah, akwai san manzo Allah, akwai san la ilaha illallah, akwai san Muhammadu Rasulullah. To sai wani ya tsaya bakin bishiyar, sai ya aje buhu, sai ce duk ganyenta 500, sai a buga layi. Ana yana cewa wannan ganyen yana maganin, kun ga dai la ilaha, ko baka ga la ilaha illallah, to za yana maganin kaza kaza. Shine aka gaya mana wancan lokacin tenuwa ta wancan ne, aka ce mana ga abin da ya faru, dubunnan mutane sun cika a ƙauye. Na ce yan Hizba aje, suka ce malam za fa a yi rigima. Na ce aje a yi rigimar, aje a yi. Yan Hizban da suka je gurin na sun fi 100, amma Allah mutane suka fatattake su. Wani ɗan Hizba ce tun da ya kama hanyar ta daji, ya kama hanya, sai kawai ya fito kusan Tsanyawa. Ga aya ana kallo, za ku zo ku hana mu. Amma Allah da suka sake yunkuri suka koma, ana jifansu suna jifa, ana jifansu suna tarewa, sai da suka je gindin bishiyan nan suka saro ta, suka yi gunduwa gunduwa da ita, suka ɗebo ta a mota, suka kawo min ofis ina, suka aje ma kan, suka ce malam an gama da wannan aiki. Isa malam yan Hizba ku dinga yi musu addu'a, ga ƙalubalen sama, ga na tsakiya, ga na ƙasa. Sai da suka ciro bishiyan nan, ya ce malam duk jikinsu nan wani an karce shi, wani an buge shi, wani ya ɗaɗɗaure. Na ce wannan, suka ce ba komai malam, an dai gama da wannan bishiyar. Haka nan kawai wani shaidani ya zo nan ya ce ga wani ruwa nan an tsallaka kama an je maka. Mun tuno shi ma nan wajen Na'ibawa.
Kawai sai aka ce wai ga Allahu akbar a cikin dutsen, wai ga sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka cika kasan mutane da larura da bukatu, da an ce ga mai biyan buƙata to cika ake, saboda dukkan muna da damuwa, muna da bukatu. Shi yasa wani sai ya amfani da bukatunmu ya cuce mu. Haka da kyar muka tarwatsa wannan gurin. Shi yasa an ba a karanta da mutane tauhidi wahala za a sha. Sai kayi ta karanta da mutane, in aka yi nisa aka yi nisa, an suka yi wata tsiyar, sai ka ga to duk ina karanta. Sai sa dujal in ya zo ai zai zo ya yi abin mamaki da zai sa a bi shi. To ya ce ka mutu, ya ce wani ya mutu ya mutu, ya ce wani ya tashi ya tashi. To me kake so a yi maka fiye da wannan? Ko yanzu aka ga wani malami ya taho akan dadduma ya wuce ya dawo ta garin nan, kai wani mahannan zai zo ya mana duka. Ita kun ce to ga wannan shi ya tashi. Shi sa har yanzu China an yi si dadduma nan suka ce sai dai a sa mata inji, shi kuma an sa inji sai an yi caji, an yi caji kuma jama'a za su gani. In kuma ta siyarwa ce sai kowa mun siyan masa. Amma da wani wallahi zai je damfare mu ya je China ya ce su masa dadduma mai sola, sai a sa farantin a sama sai a rufe, sai ya hau kai ya zauna, sai ya danna, sai ta ɗaga ya sama, sai mu ga ya wuce akan dadduma. Ce Allahu akbar, shehi mai dadduma. A ka ce mai mana ya kwashi dukiyar jama'a ya gaba. Wa Idrisa, da an yi wani mutum ma shi ma Idrisa, duk ba su zo zamanin mu ba. Wa yuqalu lahu al-ashqar, ana kiransa Ashqar. Wa Yusufa wa amsalin, da wani kuma shi ma an yi sunansa, duk malam ne ya san su, mu ba mu san su a wannan zamanin ba. Wallahu alam. Walhamdulillah awwalan wa akhiran. Mala ya ce mun gode wa Allah daga farkon littafin nan zuwa ƙarshen sa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Muna salati ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan sai a ce maka ai Malam Muhammad bin Abdul Wahhab baya san Annabi. Kaga fa abin da ya ce, alhamdulillahi awwalan wa akhiran wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad. Yasa ni tun daga wannan babu wani malami da zaka zo ka ce min ya ce kaza ko yayi kaza, nuna min inda ya ce ko yayi. Ko ka nuna min ba iya gurin ba za ka yi min reference ba. Dan ka ce mutum ya gutsuro maka sai ya je gutsuro tsakiya ko ƙarshe. Littafin za ka gaya min in je in karanta gaba ɗaya. A nan ne zan gano siyaƙin maganar. Domin wajen ciro magana a littafin mutum kowa ma za a iya masa sharri. Ah, to wailul lil musallin. Yanzu wani ya zo ya ce ai an ce masu sallah za a ƙona su, kace me hujja? Ya ce fa wailul lil musallina. Gashi nan Qur'ani ya ce za a ƙona su. Bane ya tabbata ga masu sallah a cikin Alƙur'ani, kuma sallan nan ana yin don a shiga aljanna, amma an ce bane ya tabbata ga masu yin ta. Sai ka ce ƙarasa ayar gaba, ita za ta bayyana maka wannan ayar. Allazina hum an salatihim sahun, an salatihim sahun. Sai idan suna banzatar da sallah, masu banzatar da sallah su ne azaba ta fita gare su, ba masu yin sallah ba. Kaga wannan aya ta biyu ta fassara mana abin da aya ta farko take nufi, amma in ya ja maka birki a nan to sai ya saka cikin ruɗu. Shi yasa dan ka gutsuro magana wani malami nan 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 nan, ni ba zan yarda da wannan ba, sai dai ka bani littafin in je in ɗauko siyaƙin ga a ina ka ciro maganar. Wallahi wani kana zuwa sai ka ga sharri aka yi masa, bai faɗa ba, ko bai yi ba, ko bai aikata ba, ko ba haka yake nufi ba, ko kuma ƙarancin fahimta ne na mai karatun, ko mummunan manufa ce, ko ƙarancin fahimta, ko ƙarancin ilimi, ko mummunan manufa. Ƙillatul ilmi, ƙillatul qasadi, ƙillatul ilmi, ƙillatul fahmi, su'ul qasdi. Duk da kaga an yanko magana mutum ba daidai ba, to wanda yanko ta ɗayan uku ne ya jawo masa haka. Ƙillatul ilmi, bai da karatu mai zurfi. Ƙillatul fahmi, ko bai da fahimta mai kyau. Ko su'ul qasdi, ko manufarsa mummuna ce. To Allah ya sa mu dace. To mala ya ce salati ya tabbata da sallama a bisa jagoran mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa alihi wa sahbihi, da iyalan gidansa da sahabbansa ajma'in. Mala ya ce dukansu, sai ce amin. Allah ka amshi wannan addu'a. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen littafi na nawa? Na shida. Sai kuma za mu tashi a darasi na gaban Allah ya kai mu. Abin nan na bakwai shine sittatu usulun azima, wasu tuwasu guda shida masu matuƙar mahimmanci a cikin babin tauhidi.
Wani tushe ne guda shida mai matuƙar muhimmanci. Kaku tunda aka ce yana da matuƙar muhimmanci, usulun aziba abu shida ne kaɗai, amma suna da matuƙar muhimmanci ka san su a rayuwarka. To su za mu tattauna a darasi na gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Amin, amin.